Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan kar ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da warhaka. Sannan ku da sake saduwa da mu a cikin wannan shirin mai albarka. A yau shirin namu ya zo muku da wannan sabon shiri da ake kira garaɓasa ₦10,000 10,000 daga Federal Government, wanda take ba ƙananan 'yan kasuwa wajen ganin sun inganta kasuwancinsu da kuma tallafawa rayuwarsu a zaman yau da gobe. Sai ku ƙoƙarin bamu hankalinku da kuma kunnuwanku domin jin yadda za ku amfani wannan ₦10,000 10,000 garaɓasa kyauta daga Federal Government wajen ganin kun tallafawa rayuwarku. Kafin nan, dan Allah dan Annabi, sai ku ƙoƙarin danna mana wannan kalma mai suna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da wuri da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Ku yi ƙoƙarin biyo mu domin jin yadda za ku samu wannan garaɓasa ta ₦10,000 10,000 kyauta daga Federal Government. Tofa tarkash, albishirinku al'ummar Najeriya, talakawan Najeriya baki ɗaya. Idan dai ba ku manta ba, watanni 4 zuwa 5 ko kuma ce shekara ɗaya da ta wuce, akwai wani shiri wanda Federal Government ta ƙirƙira ake kiransa da N-Power. Shi ma dai wannan shiri da ake ba mutane ₦10,000 10,000 yana ƙarƙashin N-Power ne, wanda ake kiransa da suna Trader Money. Na san cewa mafi yawanci daga cikin al'ummar Najeriya sun san me ake kira da Trader Money, domin kuwa ta hanya ce wacce Federal Government ta ƙirƙira domin ganin ta magance talaucin da al'ummar Najeriya suke ciki, especially ƙananan 'yan kasuwa irin masu shayi da masu kayan miya da masu sayar da dabino da ma gurasa da ƙananan 'yan kasuwa da sauransu, da shushena da masu yankan farce, duk suna cikin irin wannan tsari da ake kira petty traders. Shi dai wannan tsari na Trader Money, ana ƙoƙarin ci gaba da yin wannan tsari na Trader Money wajen ganin al'ummar Najeriya sun amfana. Idan ba ku manta ba, a baya da aka yi wannan shiri na Trader Money, especially al'ummar jihar Kano Dabo, dubun dubatar al'umma ne su ƙaru da wannan ₦10,000 10,000 a baya. To yanzu ma ana ƙoƙarin dawowa gab da babbar sallar nan a wannan watan da muke ciki, ana ƙoƙarin ci gaba da wannan shiri na ₦10,000 10,000 da za a tallafa wa talaka wajen ganin sun inganta rayuwarsu da ma yadda za su taimaki kansu da kansu. Wannan dalili ne sa muka yi tattaki muku kuma da ƙirji kan cewa lalle lalle za mu fito mu yi wa talakawa da kuma al'ummar Najeriya bayani ta yadda za su amfana da wannan kuɗi ₦10,000 10,000 wanda ake kira da Trader Money. Idan ba ku manta ba, a baya mutane da yawa sun samu wannan kuɗi na Trader Money wanda har yanzu ba su biya bashin da Federal Government take bin su ba, amma hakan ba zai hana a ƙara ba su wani kuɗin ba, domin kuwa an yi shirin ne don a tallafa wa talakawa wajen ganin sun tsira daga wannan halin haƙula'i da ake ciki. Kamar yadda abun ya kasance a baya, an ba wa mutane da yawa wannan kuɗi na Trader Money waɗanda ba su ma san an ba su waɗannan kuɗaɗe ba. Dalili ko shine, so tari idan aka turo kuɗin ba a yi wa mutane wani text ko kuma alama da za ta sanar da kai. To yanzu sai ku ƙoƙari wajen gyara zama mu koya muku yadda za ku san yadda za ku cire wannan kuɗi, sannan ta yadda za ku gane cewa shin an turo muku wannan kuɗi ko ba a turo muku ba. Domin kuwa mafi yawancin al'ummar Najeriya an turo musu wannan kuɗi a baya, suna ta yawo da shi a wallet account ɗinsu, amma ba san cewa an turo musu waɗannan kuɗaɗe ba. A ƙarshe aka jira, aka jira har aka gaji, mafi yawancin mutane ba su cire kuɗaɗen nasu ba har aka zuke kuɗin daga cikin wallet ɗinsu. To sai ku gyara zama domin jin yadda ake wannan tsari da kuma yadda zaka cire kuɗinka da kuma yadda zaka tabbatar da cewa idan an yi maka rijista na Trader Money shin yayi ko ma bai ba. Sai ku gyara kunnen ku, sai ku ba mu kunnen ku, sannan ku gyara zaman ku domin jin yadda za mu yi muku bayanin wannan tsari na Trader Money dalla dalla inda za ku fahimta. Shi dai abu na farko da ake buƙata a wannan tsari na Trader Money, ana buƙatar mutum ya kasance ƙaramin ɗan kasuwa. Domin kuwa an zo za a tambaye ka shin menene sana'arka. Na farko za a fara sa sunanka, sannan sai a tambayi menene sana'arka da kake yi, sai ka faɗa a sa date of birth ɗinka a sa, sunan mahaifi a sa, unguwarka a sa, garinka a sa, local government ɗinka a sa. Bayan an yi haka, sai an ɗauki hoto da kai da kuma abin da kake siyarwa a daidai wannan lokaci. Idan aka ɗau hotonka da kai da abin da kake siyarwa, bugu da ƙari sai a zo a ƙara ɗaukan hoton iya fuskarka. To a daidai wannan lokaci za a yi submitting ɗinka. Idan an yi submitting ɗinka, already su kuma record ɗin da ke can Abuja zai isa musu yayin da za su ga sunanka da number wayarka da komai naka. Sannan idan an tashi tura wannan kuɗi, ku sani yan uwa, ba wai ana tura shi direct to bank account bane. Wannan dalilin ne sa ko da baka da bank account, kai ƙoƙari wajen ganin ka sai layi mai rijista ka ajiye shi a kusa da kai. Daga duk lokacin da aka fara amfanin, aka fara wannan rijista na Trader Money ₦10,000 10,000, sai ka ɗauko number wayarka, sai ka sa layin.
Layin a wayar dan uwanka ko kuma a wayar abokinka ko na aminin ka wanda kai da shi. Dan a duk lokacin da ka tashi turo kuɗin, ana turo shi a wallet ɗinka ne. Ka gane ai, kuna fahimta? To, baya ga haka, sai ku yi ƙoƙari wajen ganin kun fahimci yaya abin yake, domin ko idan aka tashi turo kuɗin, za a turo kuɗin ta wallet ɗinka ne. Don haka wannan dalili ne sa muka ce ko mutanen da ba su da banki, ka tabbatar da cewa ka tanadi layi mai rijista, domin idan an zo yi abin da ya fi komai muhimmanci shine number waya, domin su dai waɗannan kuɗaɗe ana turo su ne ta hanyar number waya. Idan aka turo ma waɗannan kuɗaɗe ta hanyar number waya, daga nan ne za ka yi transfer zuwa duk bankin da kake ra'ayi. Ba lallai wai sai kana da banki ba. Wannan dalili ne yasa ba a sa BVN. Ba ruwanka da wai ko kana da banki ko baka da banki, za ka yi wannan registration na TraderMoni ₦10,000 goma. Kamar dai yadda mafi yawancin al'umma a faɗin Najeriya, ko kuma ce talakawa, ba san cewa lalle lalle ana amfani da wani abu wai shi wallet account ba, amma na san cewa dubun dubatan al'umma sun san me ake kira da wallet account. Shi wallet account, duk wani layi da kuka sani na duniya yana da wallet account, wanda suru nan ne za a turo ma kuɗaɗenka. Daga nan ne za ka iya transfer su zuwa kowane banki da kake so. Ba lalle sai kana da banki ba. Dan Allah dan Annabi, yan uwa, idan wannan ne farkon zuwanka, sai kai ƙoƙarin danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da wuri da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. A nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shirin mu na gaba. Wannan shine episode 1, domin ko za mu yi bayanin yadda zaka cire kuɗin dalla dalla da kuma hanyar ma tura kuɗin guda biyu ce. Sannan za mu koya wa mutane yadda za su tabbatar ko da an turo musu kuɗin, za su duba, za mu ba su lambobi su duba su tabbatar da cewa inda kuɗin. To, za mu faɗa ma kuma yadda za ka yi transfer kuɗin zuwa bankinka. Sannan za mu faɗa ma yadda za ka yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ba tare da ka sha wahala ba. Sai ku yi ƙoƙarin biyo mu a kashi na gaba a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Kamar yadda na faɗa a baya, dan Allah dan Annabi uwa, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, domin hakan shi kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da wuri da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Baya ga haka, dan Allah dan Annabi uwa, kuna wani kuskure guda ɗaya kuke mantuwa, na san kuke ku yi ƙoƙarin yi mana sharing ɗinsa ƴan uwa da abokanan arziki domin su amfana. Fuskar Arewa ta ku ce. Mun gode. Haza wassalam, ku huta lafiya. Mu haɗu a shiri na gaba.